Akwai wani, ba sai na kama sunansa ba, ɗaya ne daga manya-manyan icons a Kano. Ya zo zai aurar da ya, ba wanda ya bashi wani abu kwata-kwata. Daman ina jin ita ce 'yarsa ta fari, so bai taɓa aurar da ya ba, bai ma sanya ake ji ba. An dai yi komai na ƙasaita, an yi tikiti da babarta da ‘'yar uwarsa da waye da waye, kwantsi guda, an tafi Dubai, an tafi Turkiya, Istanbul, za a je a siyo kayan ɗaki da duk an yi wannan, duk wani abu ƙarshen standard na test da ake wa yaran zamani, abin da aka yi musu kenan. Ana shirye-shiryen biki, kawai sai ga wata tsohuwa fitik da 'yan tsintsiyoyinta ta zo ta ce wane take son gani, 'yan uwarsa ce. Ta gaishe shi, ta ce gashi ana kuma hidima, ana kaza, ana kaza, ita ga gudunmawarta, 'yan tsintsiya ce aka yi amarya da ita ɗakinta. Kun san me ya faru da shi? Yani he was shocked. Haka daman ake ji in an wa mutum kyauta? Haka ake ji? He became shocked. Mamaki ya kama shi, daɗi da farin ciki. Ya rasa ma me zai ci, ya rasa ma me zai ce da matan nan. Ya ce, abu na farko dai hajiya, na baki haji da ke da ko jikanki ko yake wacce zai raka ki. Nan take, nan take ba ta haji da kuma ɗan rakiya, ko namiji ko mace, ko ɗanta ko jika. Nan take, abinda kuma yi mata daga baya wannan Allah alam. Tsintsiya, tsintsiya. An fahimta? To kakka ga wai wanda yake da shi ya fi, a'a, wani abin ramzi ne, ramzan ake yin sa don kyautatawa da kuma nuna cewa da kana da mai yawan da kai, amma kai kaɗan kake da shi gashi. Qana'a, karama. Bayan qana'a sai karama. Abu na uku, ithari. Me ithari? Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ithari shine ka danna buƙatarka dan buƙatar ɗan uwanka. An fahimta? Wanda da yawa wannan mutanen, wannan shi mutane suka rasa a yanzu, san rai da san kai yayi katutu a zukatanmu. Kowa kansa yake so. San kai shi yake janyowa wato mafi yawan zumunci ya ɓaci. San kai da san rai. Da za ka yadda ka gabatar da buƙatar ɗan uwanka mazumuncinka kan buƙatarka, abin da za ka yi masa na wannan gaɓar ya fi dukkan abin da za ka yi mai a nan gaba na rayuwarsa, kuma ba zai taɓa mancewa da wannan damar da ka bashi ba. Ya san da wane ya ce yana so, da wane ya karɓa, ni ba zan samu ba, kuma na san yana da buƙata, amma ya haƙura ya ban min. Ba abin da za ka yi mutum da ya wuce wannan a rayuwa. Kuma duk wanda kai wannan ba zai taɓa mancewa ba. Kuma duk damar da ya samu, kana tunanin ƙaddara kai wa mutum ithari na 100,000, wata 100,000 ce kai ka janye. An fahimta? Ka bashi, ya san kana da buƙata, in ya samu miliyan 100 zai mance da kai? Kana tunanin wani abu zai gitta na saɓani tsakaninku har ya ɓata zumunci? To waɗannan abubuwan guda uku, ƙana'a, karama, ithari, in muka same su a zumuncinmu, wallahi zumuncinmu zai gyaru.